Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin mu na Tafarkin Gaskiya kashi na 15 tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan, wanda tashar Asra 24 TV Gaskiyar Zance ta ɗauki nauyin kawo muku. Malam, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tambayar mu ta yau ita ce, menene umarnin shari'a dangane da yin sahur?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل وعونك يا معين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم، الحمد لله. Tambayar mu ta yau shine menene umarnin shari'a a cikin sha'anin yin sahur da kuma sha'anin buɗe baki. Ma'ana, alhamdulillah, da farko za mu iya tuna Malam Abu Zaidin Alƙairawani mai risala yana faɗa a cikin littafinsa na risala, yana cewa mina sunna ta'jilul fitr wa ta'khirus suhur. Yana daga sunnar manzan Allah, yana daga shiryawan manzan Allah jinkirta yin sahur da kuma gaggauta yin buɗe baki.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sunnan manzan Allah ne.
Sallallahu
To shi kuma manzan Allah, duk abin da ya Allah ce kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu, duk wani kyakkyawan koyi da za ku kalli ya annabi yayi a cikin kyakkyawan koyi yake.
Sallallahu
To shi mai wanda izo da addinin, ga abin da aka faɗa cewa wato daga cikin ɗabi'arsa shine idan lokacin shan ruwa yayi, to baya bari sai duhu yayi yake shan ruwa. Yana shan ruwa ne da zarar rana ta faɗi. Shine ma'anar ta'jilin. Ba ka sha ruwan kafin ta faɗi ba, a'a, ta faɗin da sakan ɗaya, in dai ta faɗin, to shine abin da aka nufi ta'jil ɗin. Ba ana nufin ka gaggauta zuwan faɗuwar ba lokaci ne ba. Ta'khirus suhur sunnan manzala ne. Ma'ana manzala baya tashi tun ƙarfe 3 na dare ya kama cin abincin sahur, baya yi. Har ma a wani guna ce mana dama ya gaya mana musabawa al'adar Yahudawa. To su Yahudawa daga cikin ɗabi'arsu da al'adarsu, wato bawa sahur lokacin cin abinci mai yawa saboda na haɗama. Daga cikin al'adarsu gaggauta sauri a fita a ajiye an wahala, sauri suke kawai dama a ajiye azumi. To sai annabi dama ya gaya mana ce mu dinga sabawa Yahudawa a duk abin da yake ba wani nassi ne wanda ya haɗa mu da mu da su gaba ɗaya ba. Ai akwai nassosin da suka haɗa mu da mu da su gaba ɗaya. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni zuwa ƙarshe. Haka yake a cikin At-Taura, haka yake a cikin Al-Qur'ani. To amma wasu abubuwa na hai'a, ma'ana design, to ana so mu dinga saba musu a cikin abubuwan da ya halatta mu saba musu. To wannan yana ciki. Daga cikin ɗabi'a su shine bayuwa saboda lokacin cin abinci mai tsawo, a ci a kuma ci, a ci a kuma ci, a ci a kuma ci. Sannan kuma da ƙurewa sahur wa buɗe baki lokaci, a ƙiyin sai da zarar faɗuwar rana sai dare yayi, duhu yayi, sannan a yi. Wannan ɗabi'a Yahuda ce. Manzala ya ce kar mu yi koyi da su a cikin abubuwan da suka na hai'a, ba abin da yake na shari'a ba. To saboda haka sahur ko suhur shine abincin da ake ci, abincin da ake ci lokacin da za a yi niyyar ɗaukar azumi. To abin da annabi faɗa a kansa shine cewa duk wanda iya yarda ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ya karɓi umarnin annabi ya dinga yin sahur. Saboda shi ma yana yi. Ka san ku shine aqwan nasi alaihi salatu wassalam. Buniyarsa, gininsa, personality ɗinsa babu irinsa, ba a gina personality ɗin nasa ba. Wanda yake iya kwana 3 ba sahur babu da baki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, in sahal hadis, yana yin kwana 3 babu sahur babu da baki. To wanda yake wannan, kaga ai ba za ka masa zaton gaggauta ba ko rauni ba. Saboda haka cin sahur sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadisin Sahal ibn Sa'ad, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra.
Mutane al'ummata ba za su kushe ba cikin alkhairi da samun alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Gaggauta wannan ba wai ka yi kan rana ta faɗi ba, tana faɗuwa ka fara cin abinci. Za a ga ana akwai wanda za ga an kira sallah amma ko burin sai tafi sallah. A nan gurin ba a neman ka da tafiya gurin sallah an kira sallar. Eh, haka ne, ai wasu ƙasa suna wa shari'a zato irin yadda suke ganin shine yafi. To ita shari'a ba ta ce haka ba. Idan aka ce ana azumin Ramadana kuma lokaci yayi an kira sallah, ba a neman ka da yin sallah take da zarar an kira sallah. Abin da ake neman ka da shi shine ka zauna ka ci abinci ko ka sha abin sha. Shi za ka fara yi, sannan kuma ka tashi ka je ka tafi wurin sallah. Wannan gaggawar gaskiya ta fi yawa mu a nan, amma wasu ƙasashen za ga yanzu kamar nan dan gaba kusan nan irin su Sudan sauransu, su dama idan aka ce an yi kiran sallah kan ma ka sare da a shiga sallah ta sannan da alal akalla za a ba da minti ko 10 ne ko 15 a dan kinsa, a dan cici wani abu, a dan samu nutsuwa, sai kuma a zo a shiga sallah. Amma ba dauriya ba ce, ba burgewa ba ce ana yin kiran sallah ka ce a daidaita sahu, baka ci komai ba, ka sha komai ba. A'a, yin cin abincin ko shan wani abun da zarar an ce rana ta faɗi shine sunnan manzon Allah, shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika hadisi ya zo daga Anas, daga Zaid bin Sabit, yana cewa mun yi sahur wata rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka tashi za mu je mu sallah. Sai Anas yake tambayar Zaidu, to ya ka kaddara daga gama sahur zuwa lokacin shiga sallar asuba? An ce as-salatu khairu minan nawmi, to how long aka ɗauka aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, aka tada sallah, za a shiga sallar asuba? Nan gurin shi ma muhalli ne wanda mun sani ladanan mu suna irin wannan gaggawa. Ana gama as-salatu khairu minan nawmi, as-salatu khairu minan nawmi, bayan minti 3 ba daga Allahu akbar, Allahu akbar, ya shiga asuba.
Suna gaggauta.
Ba haka shugaba yake yi sallallahu alaihi wasallam. Yaya yake yi? Shine abin da Anas dan Malik ya faɗa cewa ya ji daga abokinsa sahabin Annabi Zaid dan Sabit. Zaid dan Sabit yake cewa sun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Anas ya tambaye shi, to bayan kun idar da sahur din, wanda lokaci aka ɗauka bayan gama sahur kuma aka je aka yi sallah? Zaid dan Sabit sai ya ce kamar kimanin in an ce as-salatu khairu minan nawmi, ka samu dama ka zauna ka karanta aya 50 ta Alqur'ani. Kamar misali in an gama sahur kan ka tafi masallaci, sai ka karanta amma ya tasa'alu zuwa ƙarshe a nutse, ko ka ɗan ƙara wasu ayoyi. Kaga shine 50 ko kimanin 50, 50 ko kimanin 50 ka karanta. To sannan sai kuma a je a shiga sallar asuba. Amma ba ana gama cin abinci a shiga sallar asuba ba, ba ana gama kiran sallah a shiga sallar magariba ba. Ba haka annabi yake ba. Yana jinkirta sahur. Misali idan ƙarfe 5:30 ake yin asalatu, to ka bari sahur ɗinka sai kamar ƙarfe 4 kamar da minti 30 sai ka fara. Sannan kuma ka sani ana so ka ɗan rage wani lokaci kafin shiga sallah, wanda nan ma za a karanta aya 50. Ka kowanne akwai tsari a ciki. To wannan shine abin da umarnin da shari'a ta yi cewa a gaggauta buɗe baki amma a jinkirta yin sahur, kan a dinga yin su. Kenan abin da yasa annabi sai mai wannan, Yahudawa su suna gaggauta shan ruwa, ai sahur, suna gaggauta sahur tun ƙarfe 2 mutum da tashi fara cin abinci, ya ci wannan ya gama, ya kuma cin wannan ya gama saboda zari. In kuma an ce za a sha ruwa na kuma su zauna su ki sha, wai sai duhu yayi, saboda an ce sun mati musu yamma ilal laila. Akwai a cikin mu masu la ilaha illallah wanda suke da wannan fahimta. To wannan fahimta su ce, amma dai abin da aka fahimta daga wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine cewa ana so a gaggauta buɗe baki da zarar rana ta faɗi, shikenan kawai a fara cin abinci a sha ruwa. Kuma za ka ji wani ya ce shi bayan sahur. Mai manzon Allah ya ce akan yin sahur? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, yana faɗa yana cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku al'umma ta ku dinga cin abincin sahur, domin a cikin cin abincin sahur akwai albarka. Annabi ne ya ce akwai albarka, ba kuma karɓi idan annabi ya faɗi magana baka ce sai ka gano. Yawwa, a shari'u thani ne magana mai shari'a na biyu alaihi salatu wassalam, ba magana bincike, ba magana sai kai ka gano dalili ko sababi ko illa, a'a.
Qawlu qala Allah qala rasuluhu. Inda Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, to zance ya ƙare, zance ya ƙare. Saboda haka manzo Allah ya ce a dinga yin sahur, domin cikin yin sahur akwai samun albarka. To za ka samu asin mutanen mu na ce shi ba zai sahur ba, ko ai ni ba na sahur. To umarnin shari'a dai, tun shi tambayar da aka yi, mai shari'a ce umarni akan yin sahur da buɗe baki. To umarnin shari'a akan cin abincin sahur shine kowa ya daure ya dinga ci, ko da ɗan kankane ne, ko da ga tashi ya kuskure bakinsa ya sha ruwa ne, ya daure ya yi wannan. Wataƙila wani ce shi in ya sha ko in ya ci cikinsa yana kumbura. To sai mu koma hadiyu sahaba, shiryawar sahabbai. Su in annabi ya riga ya ce kaza, to manta suke da ransu da lafiyarsu.
Sallallahu alaihi.
Duk da annabi ya ce a yi sahur, zai yi sahur ko da kullum sai ya dinga zazzaɓin minti 30.
Sai ya saba.
Amma ba kan ko ba dole ba ne, amma makami ne. Akwai wanda shi sai ya yi tun da annabi ne ce a yi. Wanda ake ba da hikaya, wanda daga cikin sahabbai ba a ɗabi'arsa ba ta karɓar shan kankana. Sai labari ya sami shi, ai manzo Allah yana son kankana. Ya je ya ta zube a gaba ya dinga sha, yana sha, yana ɓata rai, yana ga zuciya, wallahi sai kin sha, wallahi sai kin sha, tunda shugaba yana sha.
Sallallahu
To wanda i haka bai laifi ba. Wanda kuma ya guda ya ga cewa akwai larura, to ita kuma larura tana halatta abin da yake shari'a, abin da yake sa domin sunna annabi shari'a ce. To amma larura za ta iya halatta maka, a larura ta halatta ka ci mushe ko bayan an ce hurimat alaikum al-maitatu wad-dam, amma ka ce wa man ittara ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi. To larura tana halatta sashin wasu abubuwan da aka hana. Nan idan ka tabbatar ka haƙaƙe cewa lallai wannan larurar tabbatacciya ce, in dai ka ci zaka samu larurar da za ta iya hana ka wannan azumi, sai ka ajiye shi. Allah ya fi kowa ba da uzuri, manzan Allah ya fi kowa ba da uzuri. Allah ta'ala alam.
Alhamdulillah, duka duka nan muka kawo ƙarshen kashi na 15. Ku kasance da mu gobe domin jin ci gaban shirin daga nan Asra 24 TV, gaskiyar zance. Malam, assalamu alaikum.